الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya sada mu cikin wannan shiri na karatun Kitabu Tauhid na babban malaminmu Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kai haske cikin kabarinsa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aikata ko aiwatar da abin da muke karantawa. Idan ba mu shafa ba jama'a, a karatun da ya gabata mun kasance muna cikin babi da ke bayani akan haɗarin shirka, kuma da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi yau daga inda malam ya kawo hadithin Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu, hadithin da yake cikin Sahih Muslim, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man laqiya Allah la yushriku bihi dakhala aljanna. Duk mutumin da ya gamu da Allah gobe kiyama babu shirka tattare da shi, to lallai zai shiga aljanna. Wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar. Kuma duk wanda ya gamu da Allah gobe kiyama alhalin yana mai kasancewa yana sanya wa Allah kishiya wajen bauta, to wannan zai shiga wuta. Allah ya kare mu baki ɗaya. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa: hadha hadithul mujibataini, mujibatu sa'ada wa mujibatu shaqawa. Wannan hadithin hadithi ne mai wajabta abubuwa guda biyu. Hadithi mai wajabta mutum farin ciki da rabo gobe kiyama, kuma ko kuma hadithin da yake tabbatarwa mutum da shakawa, wato bakin ciki da rashin dace gobe kiyama. Hadisin yana bayani cewa duk mutumin da ya mutu ba tare da na sanya wa Allah kishiya wajen bauta ba, to insha Allahu aljanna ita ce makomarsa. Ga wannan hadithi yana nuna falalar kuɓuta da tsira daga shirka. Yace kuma akwai hadithin Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, Jundub ibn Junada, Allah ya kara yadda gare shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa: atani Jibra'ilu fabashsharani annahu man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Mala'ika Jibrilu alaihi salam shi ya zo gare ni, in ji manzala sallallahu alaihi wasallam, ya min albishir cewar duk wanda ya mutu daga cikin al'ummarka baya shirka zai shiga aljanna. Abu Zar ya ce: wa in zana wa in sarak, ko da mutumin yana zina yana sata zai shiga aljanna? Manzo Allah ya ce: wa in zana wa in sarak, ko da yayi zina yayi sata zai shiga aljanna, ko da daga farko ba daga ƙarshe zai shiga aljanna. Kashi na huɗu ko karo na huɗu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: ala raghmi an fi Abi Dhar, ko Abu Dhar ya so ko ya ƙi, lallai zai shiga aljanna matuƙar baya shirka, ko da yana sata yana zina. To wannan hadithin malamai da su yi maganganu da yawa a kai. Hadithin baya nuna cewa a ji a yi ta sata a yi ta zina za a shiga aljanna, baya nuna haka. Amma hadithin yana nuna cewa da sata da zina manya-manyan kaba'irai ne, laifuka ne wanda Allah baya so. Amma tun da ba su kai shirka ba, gobe kiyama idan Allah ya azabtar da mutum iya gwargwadon yawan zinace-zinacensa, iya gwargwadon yawan sace-sacensa, daga ƙarshe za a wanke shi a kai shi aljanna.
Dan uwa musulmi, ai kai ba za ka so ka shiga wutar Allah ko da na sakan ɗaya ba. Saboda haka komin ƙanƙantar laifi ya zama wajibi musulmi ya bari. Malam ya ce wa dukhulu man mata ghaira mushrikin aljanna maqtu'un bihi. Yace shigan aljanna wanda baya shirka abu ne yankakke, an riga an gama, zai shiga aljanna. Lakin in lam yakun sahiba kabiratin mata musirran alaiha dakhalaha awwalan. Yace amma abin da ake nufi, don ya kasance ba mai kabira ba ne daga cikin kaba'irai, manya-manyan zunubai, kuma ba mutum ne wanda ya ɗore akan zunubansa ba, to zai shiga farko-farkon shigansa, zai shiga wuta. Wa illa fa huwa tahta almashi'a. In ba haka ba, mazhabar Ahlus Sunna wal Jama'a shine yana ƙarƙashin ganin daman Allah. Fa in afa anhu dakhalaha awwalan. Idan Allah madaukakin sarki ya gafarta masa tun daga farko sai ya shiga. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa sai ya shiga farko farkonsa. Wa illa udhiba thumma kharaja min nari wa udkhila aljanna. In kuma ba haka ba, za a fara azabtar da shi a cikin wuta, daga bisani kuma a fidda shi daga wuta ya shiga aljanna. Iya daga cikin shirka da laifi mutum ya rantsi da wani Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man halafa bi ghairi Allahi faqad kafara aw ashrak. Duk wanda ya rantse da wani Allah ya kafirta, ya shirka. Wannan hadisi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da zai rantsuwa sai ya ce aradin Allah, ya rantse da arado, bai rantse da Allah ba, to na mutumin ya shirka. Duk mutumin da ya rantse da rawanin sarki ya shirka. Duk mutumin da ya rantse da mahaifinsa ko mahaifiyarsa ya shirka. Hadithi ingantacce cikin Sunanun Nasa'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tahlifu bi abaikum, kar ku rantse da iyayenku maza, wala bi ummahatikum, kar ku rantse da iyayenku mata, wala bil andad, kar ku rantse da waɗansu kishiyoyi da kuka sanya wa Allah. Faman kana halifan falyahlif billah, duk wanda ya kasance mai rantsuwa ya rantse da Allah. Saboda haka rantsuwa ita ce ina rantsuwa da Allah. Wallahi, tallahi, billahi, billahi alladhi la ilaha ghairu, wallahi alladhi la ilaha ghairu, wallazi nafsi biyadihi. Duka kana ishara ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinka, shi kadai ake rantsuwa da shi. Kuma shi Allah madaukin sarki shi yana da daman ya rantse da abin da ya ga dama cikin halittunsa. In ya ga dama ya rantse da daddare, wallaili idza saja. In ya ga dama ya rantse da yini da rana, wan nahari idza tajalla. In ya ga dama ya rantse da dukkan halittunsa, jinsin namiji da mace, wa ma khalaqa dhakara wal untha. In ya ga dama ya rantse da rana, wa shamsi wa duhaha. In ya ga dama ya rantse da hantsi, wa duha. In ya ga dama ya rantse da wata, wal qamari idza talaha. Amma kai baka da dama ka rantse da komai sai da Allah. Duk mutumin da ya rantse da wani Allah, da rawanin sarki ko da aradu, to wannan mutumin ya yi kafirci, ya yi shirka. Ba ma wannan ba, mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce ma sha Allahu wa shi'ta, idan Allah ya ga dama kai ma ka ga dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata ya ce ajaltani lillahi niddan, shin zaka sanya ni kishiya ne ga Allah, ka daidaita mu da shi, kana nufin ni daidai ne da Allah? Bal ma sha Allahu wahda, ka ce idan Allah shi kaɗai ya ga dama. Inda malamai suka yarda ka zo da sunan wani bayan Allah, Idan ka ce idan Allah ya yarda sannan kai ka yarda, thumma kenan. Idza sha Allahu thumma shi'ita, idan Allah ya ga dama sannan ka ga dama, kaga akwai tarahi, ka gama da batun Allah sannan kuma ka dawo daga baya kana maganar wani Allah. Amma ka haɗa su a jumla ɗaya babu tarahi, ka yi adafinsu a kan juna, ma sha Allahu wa shi'ita, wannan shirka ne. Nan da za mu gane, idan mutum zai roƙi wani sai ya ce don Allah don annabi, don Allah don annabi, ka haɗa Allah da annabi kenan. Allah da annabi suna matsayi ɗaya kenan. Ka baiwa kowa matsayinsa, Allah na gaba da annabi. Don Allah sannan don girman annabi, wannan ya halarta. Don Allah sannan don zumuncin da ke tsakaninmu da kai, wannan ya halarta. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhami, a qira'al Hamza az-Zayyat, kamar da Imam Shatibi ke cewa wa Hamzatu wal arhama bil khafd jammala. Idan ka karanta qira'ar al arhami, ay tasaaluna bihi wa bil arhami, kenan ana roƙon juna da zumunci da ke tsakani. Idan akwai tarahi kenan, don Allah sannan don girman annabi, don Allah sannan don girman zumuncin da ke tsakaninmu da kai, wannan ya halarta. Amma ka fito ka ce don Allah don annabi, wannan shirka ne fa jama'a. Kuma jama'a da yawa suna yi, kai har da malamai ma, waɗansu malamai ne ma da yawa daga cikin ahlus sunna ba su sani ba, suna cewa don Allah don annabi. Jama'a mu gyara, wannan kuskure ne babba, wannan shirka ne. Ba a daidaita kowa da Allah, komai girman wannan mutum, ko annabin Allah ne, ba a daidaita shi da Allah. Amma irin wannan shirkar karamar shirka ce, ba ta cire mutum daga addinin musulunci, kuma ba a kafarta mutum akan wannan. Sai sabon babi inda malam ya ce babu du'a'i ila shahadati an la ilaha illallah, babin kira zuwa ga shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Allah madaukin sarki ya girmama wannan ya girmama wannan al'ummar da wannan addini. Allah madaukin sarki ya mana ni'ima da wannan addini. Wannan addini shi kaɗai ne hanya madaidaiciya. Allah madaukin sarki ya girmama mu sai ya turo mana da ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana mai ilmantar da mu, mai shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Bayan wannan karamci da Allah madaukin sarki ya mana, sai kuma ya umarce mu mu ma mu kira mutane zuwa ga wannan addini. Kuma kiran mutane zuwa ga wannan addini yana daga cikin ayyuka masu girma masu tsarki, domin aiki ne irin na manzanni. Kuma shi yasa Hausa suke cewa malamai magada annabawa. Yadda annabawa suka kira mutane zuwa ga addinin musulunci, haka kuma kuke kira zuwa ga addinin musulunci. Kuma duk wanda ya aikata wannan yana da lada mai yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa cikin hadithin da ya zo cikin Sahih Muslim, man da'a ila hudan, duk wanda ya kira mutane zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri mithla ujuri man tabi'ahu, yana da lada kwatankwacin ladan waɗanda suka bi shi. Duk mutumin da ka kira kana da commission ɗinsa. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, ba a rage komai daga cikin ladansu. Kamar misali mutumin da ka bashi ruwa ne ya buɗe baki, ka ɗebi ruwa kawai ka bashi ya sha sai ya buɗe baki, kana da ladan azuminsa. To hakan nan mutumin da ka kira shi zuwa addinin musulunci, duk abin da ya aikata addinin musulunci kana da ladan shi. Ta saboda haka kasancewar tauhidi abu mai girma, to bai dace duk mutumin da ya samu tauhidi ya riƙe kayan shi ba. Dole ka kira mutane ka shigar da su cikin wannan alkhairi. Wannan shine aikin da annabawa suka yi.
Kuma duk wanda ya bi tafarkinsu ya bi tafarkin annabawa. Allah madaukin sarki na cewa, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wanda ya fi shi kyawun magana duk mutumin da ya kira mutane zuwa ga Allah, ya aikata na ƙwarai, ya kuma ce ni ɗaya ne daga cikin musulmi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi wannan, kuma shi zaɓaɓɓen Allah ne, waliyin Allah ne, shi Allah ya fi ƙauna dukkan doron ƙasa baki ɗaya, kuma Allah sai amsa da'awarsa. Shi ma duk mutumin da ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai karɓi, zai amsa addu'arsa. Allah madaukin sarki yana cewa, qul hadhihi sabili, ka ce da su wannan shine tafarki na, ad'u ila Allah, ina kira ne zuwa ga Allah, ala basiratin, a bisa basira da fahimta, ana wa man ittaba'ani, da ni da waɗanda suka bi ni akan wannan tafarki. Wa subhanallah, kuma dukkan sarki tsarki sun tabbata ga Allah. Wa ma ana minal mushrikin, ni ban kasance daga cikin mushrikai ba. Malamai suka ce ala basiratin bizalika wa yaqinin wa burhanin wa ilmin. Duk mai da'awa yana da'awa ne a bisa ilimi, a bisa yaƙini, a bisa hujja. Allah madaukin sarki yana cewa, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kai kira zuwa ga tafarkin mahaliccinka da hikima da wa'azi mai kyau. Idan za ka yi jidali, za ka yi jayayya da mutane, ka yi jayayya da su da mafi kyan usulubi, da mafi kyan usulubi. Ba billati hiya hasanun, ba billati hiya ahsan, mafi kyan usulubi. Kenan ita da'awa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala babu tashin hankali ciki, babu tilastawa ciki, da hikima shine ajiye abu inda ya fi cancanta, da wa'azi mai kyau. Idan ya kai ga jidali, to haka babu zagi ciki, babu tsinuwa ciki, babu ɓacin rai a ciki. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata kuma ya yi nasara. An samu hadisi daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda gare su, cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tura da Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman, sai ce da shi, innaka ta'ti qauman min ahlil kitab, lalle zaka je ka riski wa'ansu mutane ahlul kitab ne. Wannan yana nuna maka cewa idan zaka yi kira, to ka san ɗabi'ar mutanen da zaka kira ɗin, ka zaɓi usulubin da ya fi dacewa da irin yanayinsu. Yana nufin da Yahudawa da Nasara. Manzo Allah ya ce, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadati an la ilaha illallah. Ya kasance farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi shine shaidawa babu abin bautatawa da gaskiya sai Allah. A wata riwaya, ila an yuwahhidullah, ka kira su har sai sun kadaita Allah da bauta. Sai ce fa inhum ata'uka lidhalik, idan suka yarda suka karɓi wannan, fa a'limhum anna Allah iftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Mataki na biyu shine ka ilmantar da su cewar Allah ya wajabta musu salloli guda biyar a kowace rana. Wannan jama'a shi ke nuna maka cewa tauhidi shine number one. Tauhidi, aƙida shine the first. Menene amfanin mutum ya yi ta sallah babu tauhidi? Sallah ma ba za a karɓa ba. Amma idan tauhidi ya samu gindin zama a zuciyar bawa, to shikenan, daga nan sai sauran ibadu su biyo baya. Wannan shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Sheikhul Islam Muhammad Ibn Abdul Wahhab duka suka tafi akan cewa farkon abin da ya wajaba akan kowane bawan Allah shine tauhidi.
Idan tauhidi ya inganta, to sai a shiga sauran ibadu. Yace fa inhum ata'uka lidhalik, idan har sun miƙa wuya, sun yarda da Allah, sun kaɗaita shi da bauta, fa a'limhum, ka ilmantar da su, anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, cewar Allah madaukin sarki ya wajabta musu salloli guda biyar a kowace rana. Fa inhum ata'uka lidhalik, idan suka yarda da wannan, fa a'limhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan, ka ilmantar da su cewa Allah madaukin sarki ya wajabta musu, ya faralta musu wata sadaka da ake karɓa daga mawadatansu a maida ma fakiransu. Kaga batun sadaka da zakka kenan ko? Idan suka yarda da wannan, ya ce fa iyyaka wa kara'imu amwalihim, ya ce lallai lallai ke takan tsantsan da abin da ya karu cikin dukiyoyinsu. Wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron fadawa cikin addu'ar wanda aka zalunta. Fa innahu laysa bainaha wa bain Allah hijab, ya ce shi wanda aka zalunta addu'arsa babu shamaki tsakaninta da Ubangiji Allah madaukin sarki. Yana kiran Allah, Allah yana amsawa, yana roƙonsa, yana amsawa, yana karɓa. Malam ya ce, thumma hadhara man akhadha kara'im al-amwal fa yahrumu ala jabi zakati akhdhuha wa yahrumu ala sahib al-mali ikhraju ar-radi. Ya ce gashi a nan an haramta kara'imul amwal wanda baya cikin zakka. Masu karɓar zakka haramun ne gare su su karɓa. Ya ce kuma a hakan haramun ne mutum ya je ya karɓi rubabbu cikin sadaka. Misali idan tumaki ne, idan awaki ne, to haka ba za ka ce za ka zaɓi dukka masu kyau ba, kuma ba za ka je ka zaɓi munana duka ba. Balil wasat, ya ce tsakiya. Li'anna zalika sababun li ikhrajiha bi tibi nafsin wa niyyatin sahiha. Ana son shi mai bayarwa ya zanto ya yi kyakkyawan niyya kuma ya baiwa Allah da zuciya ɗaya. Ba wai idan ka zaɓi masu kyau, masu kyau, masu daraja a cikin dukiyarsa kuma ka bar shi da ɓacin rai da damuwa ba. Hadith ya inganta daga hadithin Sahal ibn Sa'ad Sa'idi, Allah ya ƙara yadda gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar Khaibara, la u'tiyana ar-rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah ala yadayhi. Yace lallai lallai idan Allah ya kai mu gobe, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zan miƙa tutar wannan yaƙi ga mutumin da Allah yake so yake ƙaunarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yake ƙaunarsa, shi ma yana ƙaunarsu. Ai sai mutane suka kwana suna tunani da daddaren su, suna canke-canke wane ne za a baiwa wannan tuta. Yayin da aka wayi gari aka je filin daga, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abu Talib? Faqila lahu hal huwa yashtaki ainihi, sai aka ce masa ai yana fama da ciwon ido. Sai aka aika zuwa gare shi, ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, ya tofa idonsa, take sai ya warke. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan tutar sai ya miƙa wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Faƙala, sai ya ce da shi, unfudh ala rislika hatta tanzila bi sahatihim. Ya ce ka tafi a hankali har sai ka dira a filin dagansu. Thumma da'uhum ila islam, amma farko abin da za ka yi ba yaƙi ba, sai ka kira su zuwa musulunci. Wannan shine mahallu shahid. Wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqi Allah ta'ala fihi, ka ga musu abin da ya wajaba akan su na haƙƙin Allah madaukin sarki. Sai ya ce da shi, li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin ni'am. Ya ce da Allah madaukin sarki ya shirye ka, ya shirye mutum ɗaya ta hannunka, to ya fi alkhairi da a tara maka jajjayen raƙuma ko kuma raƙumomin ni'ima.
Wannan hadithi yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim, kuma hadithin yana kwadaitar da mu da'awa, ba yaƙi ba, da'awa. Shi kanshi yaƙin ana yi ne domin kaɗe ta Allah. To idan mutane sun yarda za su kaɗe ta Allah, me yasa za ka yaƙe su? Kuma inda muke da rauni kenan a yau. Kana musulmi, maƙocinka ba musulmi ba, kun yi shekara 20 kuna tare, amma daidai da kwana ɗaya baka taɓa ce masa gashi ina tare da wani alkhairi, gashi ko zaka karɓa, ba taɓa gaya masa ba. Su ko ba sa tsoron su bi mu gida gida, mota mota. Ka hau bas daga nan zuwa Lagos ka gani, daga nan Kano zuwa Lagos, za ka samu mace ba namiji ba za ta miƙe cikin bas kawai ta kama muku wa'azi. Idan musulmi ya yi sa ce a ɗan ta'adda ne. To mu ya kamata a ce muna kiran mutane zuwa ga wannan addini ba tare da tsoro ba, ba tare da kunya ba. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana.